فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله. Yau ranar 10 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara ta 1446, wanda yake daidai da 12 ga watan 11, miladiya 2024. Ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka, littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi, daga wannan masallaci, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a nan garin Kaduna. Insha Allahu ta'ala za mu tashi ne a darasi na 72, wanda shine alkabiratu thalithatu wal khamsun, ma'ana laifi na 53 wanda ya wajaba mu kiyaye: azal musulmi na cutar da musulmai, wa shatmihim, da zagin musulmai. Wannan mummunan laifi ne, mutum ya kasance bai jin nauyin ya zagi dan uwan shi musulmi ko ya cutar da shi da baka. Yawanci ita kalman aza a cutarwa ne na baki akan yi amfani da kalman aza. Lan yadurrukum illa aza. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, wa'inda suke cutar da mumine maza da mumine mata, suna musu kazafi, bigairi maktasabu, ba tare da sun aikata wani abu ba, faqad ihtamalu buhtanan, haƙiƙa sun ɗauki ƙage, wa isman mubinan, da zunubi bayyananne. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wa'ansu mutane su dinga izgilanci ga wasu mutane, asa an yakunu khairan minhum, domin ta yi wa'anda ka rena ƙurarsu kake musu izgilanci, la'alla sun fi ka alkhairi. Wala nisa'un min nisa'in, kada wa'insu mata su dinga yi wa wa'insu mata izgilanci, asa an yakunna khairan minhunna, domin ta yi matan da aka raina sun fi wa'anda suka raina ɗin alkhairi. Wala talmizu anfusakum, kar ku aibata kawunanku. Wala tanabazu bil alqab, kar ku dinga jifan junanku da laƙubba, a sanyawa mutum suna na banza na tsokala. Bi'isa lismul fusuqu ba'da al-iman, tur fasikanci ya zamo suna bayan mutum ya amsa sunan mumini, sannan kuma ya rabu da sunan mumini ya sanya wa kanshi sunan fasiki. Allah ya halicce shi, iyayen sun haife shi, sun zaɓa mai suna Muhammadu, Abubakar, Ismail, ya rabu da wannan suna na al'iman ya koma ya samu wani suna na alfusuk, ya ɗaukar wa kanshi sunan wani fasiki ko sunan wani ɗan rawa ko sunan wani mai ban dariya, ba gaira ba dalili. Allah ya ce tur da wannan ɗabi'a. Wa man lam yatub, wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wala tajassasu, kada ku dinga leƙen asiri, kuna tone tone, kuna ganin me aka rufe. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sashin ku ya dinga yin gulman sashi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga ummuna Aisha radiyallahu anha, inna min sharrin nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyama. A ranar tashin alkiyama, cikin mutane mafi sharrin matsayi a wurin Allah, mutanen da ba su da wani daraja a wurin Allah ranar tashin alkiyama, daga cikinsu da akwai man wada'ahum nasu aw tarakahum nasu ittiqa'a fuhshi, mutanen da mutane, mutumin da mutane suke ƙyale shi saboda gudun bakin shi. Zai yi abu ma za a ce kar ku ce mai komai, yanzu kana mai magana zaka ji ba daɗi. To ba gwaninta ba ne, ba wai ya gagara ba ne, a'a, yana cikin mutanen da Allah baya son su. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisin wanda al-Imam Ahmad ya ruwaita, a kullun nas, kullul muslim, na'am, ibadallah, ko ibadallah, ya ku bayin Allah, inna Allah wada al-haraj, Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ɗauke tsanani ga wannan al'umma tamu. In dai ka mutu kana musulmi, to Allah ya riga ya ɗauke maka tsanani. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ka a aljanna. Illa man iqtarada min irdi akhi, sai dai wanda a rayuwar shi duniya ya tafi lahira yana da bashin mutuncin ɗan uwan shi musulmi da ya ci. Ya ci mutuncin musulmi, ya tafi lahira da wannan bashin na cin mutunci a wuyar shi, bai nemi yadda suka warware ba. Fa zalika alladhi hurija wa halaka. Wannan shine wanda ya shiga cikin haraj, tsanani, kuma shine wanda ya halaka. Ba wani gwaninta akan mutum ya baka haushi ka ce zaka tasa shi gaba sai ka ga bayan shi, zaka tasa shi gaba duk abin da yayi sai ka nuna ba gwaninta bane, zaka tsinka shi a cikin jama'a sannan ka ji kai lafiya lau, ka ji daɗi. To ranar tashin kiyama kana cikin matsala. In mutum ya baka haushi ka haƙura, in mu'amalan da shi ba dole bane ka canza abokan mu'amala, ka canza wurin zama, amma kar ka yadda ka yi biyu babu. A duniya ya ɓata maka rai, sannan kai kuma ka ci mutuncin shi a lahira ya tafi maka da ladanka, kaga biyu babu. Wa fil hadisi, ya zo a wani hadisin wanda Muslim ya ruwaita daga Abu Huraira radiyallahu anhu, kullul muslimi alal muslimi haramun. Shi musulmi gabaki ɗayan shi haramun ne ɗan uwan shi musulmi ya taɓa damuhu, jinin shi, wa maluhu, ko dukiyar shi, wa irduhu, da mutuncin shi. Wa qala alaihi salatu wassalam, a wani hadisin dai wanda shi ma Muslim ya ruwaita daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al muslimu, shi musulmi, akul muslim, dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, musulmi baya zaluntar musulmi dan uwan shi, wala yakhziluhu, musulmi bai tabar da musulmi dan uwan shi. Ya nemi taimako a wurinka, ya nemi kariya a wurinka, akwai waɗanda za su cutar da shi, idan ka ba shi kariya zai tsira da mutuncin shi da dukiyar shi, kai kuma ka ce a'a baka damu ba. Musulmi baya haka. Wala yahqiruhu, musulmi baya wulakanta musulmi. Bi hasbi mri'in min ash-sharri, sharri ya isa sharri, ya isa mutum a cewa na ashrari ne an yi haƙira a kahul muslim, a ga yana wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi, to lalle wannan ya cika ashrari, wal iyazu billah. Wa fihi aidan, hakan nan da ya zo a cikin sahihi Muslim da sahihi Bukhari ma, cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi kafirci ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, inna fulanata tusalli al-layl. Aka ce ya Rasulullahi, akwai wata sahabiya, wannan sahabiyan in dai dare yayi ba ta bacci, akwai qiyamul laili, wata sumun nahar, wannan sahabiya akwai azumin nafila, amma matsalar ta guda, wa tu'zi jiranaha bilisaniha, tana zagin makwabtanta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la khaira fiha, wannan mata ba ta da alkhairi, hiya finnari, yar wuta ce. Gata da qiyamul laili, gata da azumin nafila, amma kuma makwabtanta ba su kuɓuta daga sharrin bakinta ba. Annabi ya ce yar wuta ce. Ya kamata idan makwabcinka ya ganka ya ji daɗi, ba wai wanda za a ce ai in wane in ka gan shi in kana kashi ka zauna a kai ba, dan sai ya isar da labari. To wannan ba makwabcin arziki ba ne. Sahahul Hakim. Wa fil hadith aidan, a cikin wani hadisin wanda shi ma Abu Dawud ya ruwaita da al-Imam Tirmidhi, malaman isnadi ko malaman hadisi sun yi magana akan yana da rauni, amma akwai wa'insu ruwayoyi da suka zo a madadin shi. Ita dai wannan ruwayan uzkuru mahasina mautakum, an san hadisin Abu Dawud ya ruwaita da isnadi mai rauni, ku ambaci kyawawan ɗabi'un mamatanku, wa kuffu an masawihim, ku kame bakinku daga munanan ayyukan mamatanku. Idan mutum ya rasu ya yi laifi, a bar magana, duk abin shi na alheri a dinga tayarwa. To kaga da akwai wani hadisi Wanda yake shi ingantacce ne, wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwata, kar ku dinga zagin matattu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, domin sun tafi wurin aikin da suka gabatar, can za su je su ga aikin su, ba ka da buƙatar ka dinga tayo da aikin da mutum ya yi a duniya. Sannan da akwai wani hadisin shi ma, la tasubbul amwat, kar ku zagi matattu, fatu'udhul ahya'a, sai ku dinga cutar da masu rai, domin ta yiwu mutumin bai da kirki amma kuma yana da 'ya'ya da sirkai mutanen kirki. To duk rashin kirkin mutum, la'alla yana shan giya, hakan nan ya rasu da wannan ɗabi'a, bayan kuma ya rasu sai aka zo ana zagin shi, kuma gashi a cikin 'ya'yan shi da sirkan shi da akwai mutanen arziki za su ji daɗi. Mutumin arziki kuma sai a zo ana cewa kai ai na baban shi gashi dai mutumin kirki amma baban shi mashayi ne ya rasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Idan ana zagin matacce to ana cutar da zuriyar shi da dangin shi, wayanda mutanen ƙwarai ana kunyatar da su dukkan su, wannan babu kyau. Akwai wani hadisi shi ma ingantacce ne wanda al-Imam an-Nasa'i ya ruwaita cewa la tazkuru halkakum illa bi khairin, kar ku dinga ambatan wayanda suka mutu sai da alkhairi. Da haka in dai mutum ya rasu to a yi jana'izan shi, a yi jana'izan munanan ayyukan shi, yadda ba za a ce a koma a tono shi ba, to ayyukan da ya yi na ba daidai ba a manta da su. Abinda kawai za a dinga tunawa shine, a Allah sarki, kaga inda wane na da rai da da shi aka yi sallan isha'in nan yau, kawai abinda za a dinga faɗa kenan. Ha inda wane yana da rai ai magariban nan da da shi za a yi. Kada wani ya ce a to ai kafin ma ya zo sallan magariban sai ya biya gidan karta, daga can yake wutowa nan, ba a tambaye ka ba. San akwai waɗanda faɗi ba a tambaye su ba. Ya rasu ana cewa Allah sarki wani, Allah ya ji kanshi, nan muke magariba da shi. Sai wani ya ce ai ko haka wallahi, dan in ma na taho zan zo masallaci lokacin yake alola inda suke karta zai taho. To waye tambaye ka wannan? Wannan take shi ake yi. Duk abin da mutum ya yi na ba daidai ba, idan ya tashi rasuwa a binne shi da waɗannan ayyukan na ba daidai ba, kar a ƙara ambatansu, sai dai a dinga faɗan abubuwan da ya yi na alkhairi. Wa qala Rasulullah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita, man da'a rajulan bil kufri, duk wanda ya kira wani mutum da kalman kafirci ya ce mai kafiri, aw qala, ko ya ce ya adu wallahi, ya ce ya kai makiyin Allah, alhali wannan da aka ce wa kafirin ba kafirin ba ne, ko wanda aka ce wa makiyin Allah ba makiyin Allah ba ne, walaysa kadhalika, ba haka yake ba, illa hara alaihi, wannan kalmar ta kafiri ko wannan kalmar ta makiyin Allah sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Haka mutum ya iya bakin shi. Wa qala alaihi salatu wassalam, wani hadisin wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marartu lailata usriya bi, a daren da aka yi Isra'i da Mi'iraji a shekara ta 10 bayan annabci, shekaru 3 kafin hijira kenan, usriya bi bi qaumin lahum azfarun minan nuhas. Annabi ya ce ya ga wa'yansu mutane da Allah ya nuna me yadda zai azabtar da su, an yi musu wato aka yi faƙun ba na ƙarfe, yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, suna yagan fuskansu, suna yagan naman ƙirjinsu. Faƙultu, sai na ce, man ha'ula'i ya Jibril, ya Jibril, wa'annan mutanen masu yagan fuskansu da yagan ƙirjinsu fa? Faƙala, ya ce, ha'ula'i alladhina ya'kuluna luhuman nasi, wa'annan su ne masu cin naman mutane, wa yaqa'una fi a'radihim, suke cin mutuncin mutane a duniya, azabar su kenan a ranar tashin alkiyama, wal iyadu billah. Faslun, rabewa insha Allah, fi tarhibi min al-ifsadi. Wannan fasali zai tsawatar da mu akan hada ko ɓata tsakani, al-ifsad wa tahrish bainal mu'minina, da hada fada tsakanin muminai, a ɓata tsakani, a hada mutane fada. Wannan tsakanin mutane kenan. Wa bainal baha'imi, hakan nan tsakanin dabbobi ma, waddawabi, da sauran dabbobi. Yadda zaka gani an zo ana haɗa raguna karo, Wannan ya zo da ragon shi, wani zai nashi ragon, su dinga karo, ko a haɗa karnuka faɗa, ko a haɗa zakaru a haɗa su su ta faman faɗa da juna. To wannan duka abubuwa ne marasa kyau. Sahha anin nabi, ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Muslim ya ruwaita, annahu qala, annabi ya ce, inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musalluna fi jaziratil arab. Shedan ya riga ya fidda tsammani, ya riga ya san cewa mumine ba za su bauta mai ba a wannan ƙasa ta Larabawa. Walakin sai dai abin da ya rage ɗaya shine fit tahrishi bainahum, yadda zai dinga haɗa faɗa tsakanin musulmai, abin da zai iya kenan. Amma dai a bauta me ya sakankance ba za a bauta me ba, amma haɗa faɗa to wannan shine kowa kan shi ya sani. Fa kullu man harasha bayna ithnaini aw man harrasha bayna ithnaini min bani adam, duk wanda ya haɗa faɗa tsakanin mutane biyu daga 'ya'yan annabi Adam, wa naqala bainahuma ma yu'zi ahadahuma, ya ɗauko labarin da idan aka faɗa wani zai cutu da wannan labari, fa huwa namamun, ya zamo annamimi kenan, mai yaɗa labarai na ƙarya. Fa huwa namamun min hizbi shaitani, yana cikin ƙungiyan shaiɗan, min asharrin nasi, yana cikin ashararan mutane, kama qala annabi, yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ala ukhbirukum bi shirarikum. Annabi ya tambaya, na faɗa muku suwaye ashararai a cikin ku? Qalu bala ya Rasulallah, suka ce eh ya manzan Allah. Qala, ya ce shirarukum almasha'una bin namima, ashararai a cikin mutane su ne masu ɗaukar labarin wannan su kaiwa wancan, almufsiduna bainal ahibbati, waɗanda suke ɓata tsakanin masoya, albaghuna lil bura'a il'anat, waɗanda suke neman wahala da neman gajiyawa ga waɗanda suke barrantattu ne bayan Allah na ƙwarai, amma suna neman gazawarsu, suna nema musu aibi, suna nema musu abin da zai gajiyar da su. Wal'anatu shine almashaqqa, suna nema wa mutane tsanani. Wannan hadisi duk da isnadin shi bai inganta ba, amma dai ma'anan shi duk ya wuce a cikin hadisan da muka faɗa a baya. Shi yasa malam bayan ya kawo wannan hadisi wanda bai inganta ba sai ya ce ai da akwai wani hadisi wanda yake madadin wannan, sai ya ce wa sahha, akwai wanda ya inganta an rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, ya ce la yadkhulul jannata namamun. Ai wannan rawahul Bukhari wa Muslim. Annamimi baya shiga aljanna. Wannan mamu annamimi huwa alladhi yanqulu alhaditha bainan nas, shine mai ɗaukan magana daga wurin wannan gutsuru tsoma, wa baina sunaini, tsakanin mutum biyu, bima yu'zi ahadahuma, da abin da zai cutar da ɗayan su, aw yuhishu qalbahu, ko ya sanya zuciyar shi ji ba daɗi, ala sahibihi, ga ɗan uwan shi, aw sadiqihi, ko abokin shi. Bi an ya ƙura lahu, ka ji wani yana cewa wani, ƙala anka fulanun kaza wa kaza, wane ya ce kaza da kaza a kanka, wa fa'ala kaza wa kaza, ya aikata kaza da kaza. Duka wannan babu kyau. Ko da ya faɗa ɗin, wanda ya kasa taron gabanka ya zage ka, shi kenan. To shi wanda ya ɗauko labarin ya zo ya tari gabankan ya faɗa, shi ne ya rena ka. Tunda shi mai zagin ma bai da korash ɗin da zai zo ya zage ka a gabanka. To sai wanda ya rena ka shi ya ɗauko gulman ya faɗa maka, shi mai gulman nan ya rena ka ne. Ya ce illa an ya kuna fi zalika maslaha au fa'ida, sai dai idan ya kasance labarin da zaka faɗa wa wani akwai maslaha ne ko fa'ida, ka tahzirihi min sharrin ya hadusu aw yatarattabu, kaman ka zo ka faɗa wa mutum cewa to wane fa na ji suna mitin za su kashe ka ranan kaza in ka je wuri kaza, to kaga za ka iya faɗa mai dan kar ya je wurin. Amma in ba haka ba, ba a so ma a kai labarin. Wa amma tahrishu bainal baha'im, amma haɗa dabbobi faɗa, wa dawab wa tsayar da tsuntsaye wa ghairiha fa haramun, duk haramun ne haɗa faɗan zakaru da ake yi. Ka munaqaratud duyuki, kaman a sanya zakaru su ta tsakurun juna. Wa nitahil kibashi, kaman a sanya raguna su ta karo. Wa taharishil kilabi ba'dha ala ba'din, kaman a sanya a karnuka sashi ta cizon sashi.
Wa ma ashbaha zalika, da ire-iren wannan. Wa qannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an zalika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Faman fa'ala zalika, wanda ya haka, fa huwa asul lillahi wa rasulihi, ya saba wa Allah da manzon shi. Wa min zalika ifsadu qalbil mar'ati ala zawjiha, daga cikin wannan da akwai ɓata tunanin mace akan mijinta. Wani ya je ta ziga matar wani, ya ta ziga matar wani, ta ziga matar wani, har sai ta ji ba ta son mijin nata. Wannan ba ƙaramin shaidani ba ne, ko Iblis iyaka abin da zai yi kenan. Wal abdu ala sayyidihi, ko kuma wani yana da bawa, wani ya je ya dinga ziga bawan, ko kuma wani yana da ma'aikata, wani ya je ya dinga ziga ma'aikatan. Ya zo ya ce, a kai, mai gidanku nawa yake baku? Kaza ne. Cap ijan, lalle mai gidanku ya rena ku, kaza ma yake baku. Ko kuma ya zo ya samu mai gadi ne ce, wai nawa ake baka ne? Kaza. Cap ijan, aiko gidan wani kaza ake bayarwa, amma wannan ya mamaye da kai kaza. Ya dinga bata mai gida akan yaran gidan shi ko akan ma'aikatan shi. Wannan mummunan ɗabi'a ce. Lima ruwiya, to ka san idan malam ya ce ruwiya yana nufin hadisi da ifi ne, amma kuma wannan kaga ya ce ruwiya amma hadisi ne ingantacce. Wannan da ya ce lima ruwiya, lima ruwiya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, mal'unun man khabbaba imra'atan ala zawjiha, tsinanne ne wanda ya ziga mata akan mijinta. Sai dai wancan lafazin da ya inganta babu kalman tsinanne ko? Aw abdan ala sayyidihi, ko ya ziga bawa akan mai gida. Shi wancan lafazin shine man khabbaba khadiman ala ahlihi falaysa minna, wa man afsada ra'atan ala zawjiha falaysa minna, shine lafazin. La'alla shi yasa al-Imam az-Zahabi ya ce ruwiya, saboda ba ingantaccen lafazi ba ne wanda ya kawo. Lafazin hadisin shine man khabbaba mar'atan ala zawjiha falaysa minna. Annabi ya ce wanda ya ziga mace akan mijinta, Annabi ya ce ba mu bashi. Suna zaune lafiya, bata san halin da gari ke ciki ba, saboda shi shedan ne ko kuma saboda ita shedaniya ce. Wata mata sai ta zo ta ce to su ne masu kula da haƙƙin mata, su ne masu ƙwatarwa mata haƙƙinsu. Kuma wani ikon Allah, za ga yawancin masu ƙwatarwa mata haƙƙinsu ɗin nan yawancin su zawarawa ne. Yawanci da masu koya wa mata zama a gidan miji, to yawancin su zawarawa ne. Abin ma zai ɗaure ba kai, ya ce to wai wannan abin take karantarwa anya gaskiya ne? Ko kuma ga ta shiga Facebook ta buɗe group ɗin mata na gari, ita kuma aurenta bakwai. Ko ta buɗe WhatsApp ta rubuta yadda ake koyar da mallakan miji, ita kuma aurenta biyar, duk ta yi ta fita bata mallake su ba. So za ta shirya gadon tsiya kenan. Wannan ba gadon zare ba ne, gadon tsiya za ta shirya musu. Duk ai ta nuna yadda za a aikar ke da namiji ya rera ki, shi kenan. Shi kuma namiji babu abin da yake so irin a girmama shi. Shi kenan wayan da za a yi mai kenan. Wannan sirrin sai ta karya wannan sirrin. Shi namiji yana so ne a nuna mai ya isa. In aka nuna mai ya isa, shi kenan an mai wayo. Wannan ɗabi'ar namiji ne. Ai in kina so ki kama mijinki, to ki nuna mai shi ya isa da ke. Wallahi shi kenan kin gama. Eh, ba wata mata ta shiga mota ba, ta shiga tasi, da ita da yatta matan, da ita da yatta suna zaune a bayan tasi, direban tasi na tuka su. Sai matar take cewa yatta, ai namiji da kika gani, ai maza azzalumai ne, maza ba su da tausayi. Ta dinga zagin maza. Mai tasi yana ji dai, da ya ji abin yana neman ya wuce gona da iri, sai ya fakin mota. Da ya fakin sai ya ce, ku sauka min a mota. Sai da ce, a malam, me ya faru? Ya ce, ina jin zagin da kike wa maza. Ta ce, a'a, ai ba duka suka zama ɗaya ba. Ai kaga kai daga ganin kamanninka an san baka cikin irin waɗannan mazan da ake magana a kai. Kai da ganinka an ga mutumin kirki. Ce, oho, to ku shiga motar mu je. To ai ba a gama ba. Ai direban na matsawa da motar sai ta ce wa ‘yar tata, ba na gaya miki wawaye ba ne? A'a, bai ji ba, ta raɗa mata. Ai yana tuka motar sai ta ce wa ‘yar, ba na gaya miki maza wawaye ba ne?
Kin ga zagin hadda shi fa nayi, amma kuma kin ga da na ce ban da shi kuma wai sai ya yadda. To shi namiji haka yake. To waɗannan da suke koya wai su suna kiran kansu ne, suke cewa kansu ne feminist ko feminist, wai su 'yan rajin kare haƙƙin mata. To Allah ya sauke. Wallahi abin da za su koya wa matan shine mata su zamo masu biyayya. Namiji ki bashi girman shi, to kin gama da shi. Amma yanka wanda cewa da ke da shi kafaɗan ku ɗaya, to wallahi gida ya rushe, an samu matsala. Eh, an samu matsala, Allah ya kiyaye. Amin malam. Fasalin rabewa insha Allah fi targhibi fil islahi bainan nas. Wannan fasali zai magana akan kwadaitarwa game da sasanta tsakanin mutane. A قال الله تعالى, الله سبحانه وتعالى yace la khaira fi kasirin min najwahum, yawancin mitimitan da ake yi ba na alkhairi bane, illa man amara bi sadaqatin, sai dai in mitin din da za a yi ne na ai umarni da yin sadaka, au ma'arufin, ko mitin din da za a yi domin wani abu mai kyau, wani abu sananne a shari'a. Kaga wannan an buɗe ƙofa, duk wani mitin na alheri ma a je a yi kenan. Au islahin bainan nasi, ko kuma mitin ɗin da za a yi na sasanta tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika btiga mardatillah, duk wanda ya yi mitin domin sadaka ko aikata wani aiki na ƙwarai ko sasanta tsakanin mutane, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu zamu bashi lada mai girma. Qala Mujahid, Mujahid yace hadhihi al-aya ammatun bainan nasi, wannan aya ta tattaro mutane gaba ɗaya. Yuridu annahu la khaira fi ma yatanaja fihi nasu, babu alkhairi cikin mitimitin din da mutane ke da gana wanda suke yi, wa yakhuduna fihi min alhadisi, da labaran da suke kutsawa ciki, illa ma kana min a'malil khairi, sai dai idan ayyukan alkhairi ne. Wa huwa qawluhu, shine illa man amara bi sadaqatin thumma hadhafa al-mudaf aw ma'rufin. Qala Ibn Abbas bi silatir rahimi wa bi ta'atillah, ta hanyar sadar da zumunta da yin biyayya ga Allah. Wa yuqalu li a'malil birri kulliha ma'ruf, duk wani aikin nagarta ya zamo ma'ruf, li'anna al'uqula ta'rifuha, domin hankulan mutane suna jin wannan suke ganewa. Qauluhu ta'ala au islahin bainan nas, ko kuma sasantawa tsakanin mutane. A can wurin da ya ce summa hadhafal mudaf ko domin saboda masu nahau kasu ce an tsallake ba a bayani ba. Ai ya ce illa man amara bi sadaqatin, ko ba haka ba? Aw man amara bi ma'rufin, aw man amara bi islahin bainan nas. Yace hada mimma hassa alaihi rasul qawluhu ta'ala aw wannan yana cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu dinga yi na sasanta tsakanin mutane. Faqala li Ubay li Abi Ayyub al-Ansari, annabi ya ce wa Abu Ayyub al-Ansari, ala adulluka ala sadaqatin hiya khairul laka min humurin ni'am, yace ba na nuna maka sadakar da tafi kai sadaka da jajayen raƙuma ba. Qala yace bala ya Rasulullah, ya Rasulullah, a sanar da ni wannan falala. Qala annabi yace tuslihu bainan nasi, ka sasanta tsakanin mutane, idza tafasadu, idan sun bata, wa tuqarribu bainahum, ka kusantar da tsakanin junansu, idza taba'adu, idan sun nisanci juna. A ga wannan hadisi dai duka ma'anan shi na da kyau, da yake isnadin shi malamai sun yi magana akai, amma yana cikin hadisai na Bukhari da Muslim duk da muka ambata, ma'anan shi ya tabbata. Warawat Ummu Habiba, shi ma wannan isnadin shi yana da rauni, radiyallahu anha, annan nabi, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce kalamu buni adama kulluhu alai, duk maganar dan adam ke yi laifi yake jawa kanshi, lalahu ba lada ba, illa ma kana min amrin bi ma'rufin, sai dai idan umarni yake da kyakkyawan aiki, aw nahyin an munkarin, ko kuma hana mummuna, aw zikrillah, ko kuma ambatan Allah yake. Wa ruwiya, an ruwaito, anna rajulan qala li Sufyan, wani mutum ya ce wa Sufyan ath-Thawri, ma ashaddu hadha al-hadith, wannan hadisi kam yayi tsanani.
Qala Sufyan, Sufyan ya ce, alam tasma ila qaulillahi ta'ala, baka ji abin da Allah ya ce ba, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, al-aya. Fa hadha huwa bi'ainihi. To ai wannan hadisin aya ce. Summa a'lama subhanahu, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar anna zalika innama yanfa'u man ibtaga bihi ma inda Allah ta'ala. Duka wannan yana amfanan wanda yake neman yardan Allah ne, ya umarni da kyakkyawan aiki, ya mitin akan gyara, akan sulhu, don Allah ya yarda da shi. Allah ya ce wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, duk wanda ya shirya wani mitin domin sasanta mutane don Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi sakamako mai girma, ai thawaban la hadda lahu, sakamakon da bai da iyaka. Wa fil hadith, ya zo a hadisi, laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bainan nas, ba makaryaci ba ne wanda yake sasanta tsakanin mutane, ba makaryaci ba ne. In dai za ka yi ƙarya na sasanta mutane, fayunmi khairan, ya ƙara alkhairi, aw ya ƙulu khairan, ko kuma ya faɗi alkhairi, to ba ƙarya ba ne. Wa'insu ne ba sa faɗa, ba sa ga maciji da juna, ka san su su biyu ne, sai kawai ka tashi ka je ka samu ɗayan, assalamu alaikum wa alaikum assalam, ai muna zaune da wane, kuma na san cewa tsakaninku ba kwa jituwa, amma a gaskiya sai na ji ya faɗi wani abin alkhairi game da kai. To wannan abu da ya faɗa na alkhairin ka, wallahi sai ne mamaki, ya faɗi wani abin alkhairi game da kai, kuma ya ce shi fa wannan ma abin da ke tsakaninku ba komai ba ne, ya in ma kuka haɗu to zai ma sallama. Ya ce wane ɗin, eh, wane yanzu har zai faɗi alheri na, aiko ya faɗa, eh, aiko ya faɗa. Ka san shari'a ta Allah ne, sai ka bi ka lallaɓe shi, ka lallaɓe shi da magana, ka nuna mai din mai yiwuwa ne. Sannan sai ka koma wurin wancan shi ma, ka je ka ce daga wurin wane nake, ai ya kalli yadda tsakaninku yake, kai da Allah ka bar maganan wane, ba na son, a'a saurara ka ji, wane ya ce kaza, ya ce kaza game da kai, kuma shi yanzu a shirye yake idan kun haɗu za ku gaisa a ci gaba da jituwa da juna. Ka ce to shikenan Allah ya haɗa mu ɗin, ka lallaɓe shi ma ka ba shi haƙuri, ka ce duk ta wuce, shikenan sai ka san yadda za ka yi ka haɗa su. Kuna haɗuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan maganan ta wuce. To kai kuma wanda aka zo aka yi maka ƙarya, aka ce wane ya faɗi alkhairi daga gare kanka, ka sauko kuka shirya, to kada nan gaba in ka gane ƙarya ne ka ce au ashe ma shirya mu aka yi, to a koma gaban jiya. To ka zama kai ne shedan kenan. Ka san ɗan adam, wato ɗan adam wani lokaci muna da hatsabibanci. Wani zai ce shi yana so yi abin arziki, amma abin arzikin ta hanyar kaza zai yi, in ba ta hanyar kaza ba ne to shi ba zai yi ba. Ko ya ce wani shi yana shirye zai shirya da wani, amma sai an yi kaza. Wannan abin da sai an yi kaza ɗin nan ba aya ba hadisi a kai, kawai kangara ce da nuna isa. Wai shi ma yana so ego ɗin nan nashi sai ya nuna. To wallahi mu ba komai ba ne. Mu ba komai ba ne. Allah zai kai ya ma ishe ka ka yi abin da Allah zai ji daɗi. Wannan ya ishe ka, an biya ka wallahi. Eh, dan uwanka bai ga mace, kawai ka game da shi, assalamu alaikum, ka rungume shi, ka kakume shi malam. Shikenan ka yi abin da Allah ke so. Wannan kaɗai ya ishe ka, me zai biyo baya oho, kai dai ka yi abin da Allah ke so. Baka san sa kai yadda Allah zai maka ba. Allah ya shirye mu. Amin malam. Summa alam, sannan ka sani. A summa na'am, wa fil hadisi wa qad Ummu Kulsum, ko Ummu Kulsum radiyallahu anha ta ce, walam asma'ahu sallallahu alaihi wa sallama yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nas illa fi salasati ashiya. Tace cikin ƙarerayen da mutane ke yi, ƙarya uku ce kaɗai na ji annabi ya ba da dama a yi. Ƙarya ce amma ya halatta a yi. Na farko, fil harbi, wurin yaƙi. Wannan dama yaƙi ya ɗan zamba ne ko? In za a kai yaƙi gabas sai a ce yamma za a, kaga an ba da su. Wal islahi bainan nas, da sasan tsakanin mutane. Wannan za a iya yin ƙarya don a sasanta mutane. Wa hadisul rajuli zawjatahu wa hadisul mar'ati zawjaha.
Da yadda miji zai tsara mata da yadda mata za ta tsara miji. Ko kun ji yadda hadisin yake? Wannan hadisin Muslim ya rawaice shi. Domin wani lokaci idan an tashi karanta hadisin sai a ce ƙarya ta halatta a wuri uku: a wurin yaƙi, a wurin sasanta mutane, a wurin da kuma miji zai yi wa matar shi ƙarya, sai a tsaya nan. Eh, ya zo haka a hadisi, amma da akwai wannan ƙarin shi ma, dan matan sai su ga kama ana musu wayo ne. A'a, hadisin ya ce da ƙaryar da miji zai wa mata da ƙaryar da mata za ta yi wa miji. Hadisin ya yi balansin fa. Kuma ku ɗan dinga mana ƙarya, amma banda na renin wayo, don kar kuma a rena mana wayo. Sai a yi ƙaryan. Kai kuma namiji idan an yi ƙaryan, ko ka gane ko sai kai kaman baka gane ba, to sai ga rayuwa tana tafiya daidai. Kada ka ce ke wallahi na gane ƙarya kike yi. A'a, ba haka ba ne. Ha, to ai amma ƙaryan ne saboda ana shakkan ka, ko ba shine ma'anan amma ƙarya ba? Saboda ana shakka, inda an rena ka sai a ce mai gida kaza ne, inda yadda za ka yi ka yi. Amma saboda ana shakkan ka sai aka yi ma ƙarya, ko kai ka gane ƙarya ne, to sai ka maintaining wannan shakkan ka da ake yi din, sai ka bar ƙaryan kai kaman baka gane ba. Kaga ya ana shakkan ka kenan, ita kuma kanta ita san ƙarya ta yi, sai ka ƙyale ta. Amma idan ka nuna cewa kai ne sarkin wayo, a to ai shikenan, lalle kam zaka samu matsala. Ita ma mata in tana da wayo ba za ta yadda da kai ba, nan da nan za a sayar da za a yi a kifa ka kai ma. An ce wani ya je, wani cikin magabata su biyu suka je neman aure. Da suka je neman aure, shi tsoho ne amma malami ne, ɗayan kuma matashi ne. To shi ne sai aka ce to shi kenan, sai su zo su nemi soyayya. Sai ko suka haɗu rana ɗaya a gaban yarinya. Sai ta ce to bari ta gwada ta gani wane ne zai iya kulawa da ita yadda ya kamata. Sai shi dattijan ya ce, ni kin gani shekaru sun kama ni nan, ko buhun alkama na kawo miki ni ba zan iya san nawa ne a ciki ba. Sai shi kuma matashin to yana so ya burge, sai ya ce a'a, ai ni tsufa na, ni ruɗuna bai kai nan ba, duk abin da na kawo na san adadin shi. Sai ya ce to ga wanda za ta aura, tsohon nan, saboda shi idan ya kawo ya aje bai san ma me ya aje ba, ta yi ɓarnan ta yadda ta ga dama kenan. To su haka suke so, sun fi son inda za a saki hannu, to yau wa lafiya lau kenan. To kuma sai dai a dinga takaitawa. Kai ma namiji ka ɗan dinga yin ƙoƙari kana ɗan kau da kai, in ba haka ba za a yi ta samun saɓani ne kullum, a yi ta faɗa malam. Kuma yawancin faɗan nan da ake yi, kowa yana so ya nuna shi fa mai wayo ne, to daga nan ne ake faɗa. Za ka ji ai manyan mu da idan za a ɗaura aure za ka ji ana cewa Allah ya saɓa halayensu, domin in halinsu ya zo ɗaya to an samu matsala. To amma dole sai a samu wani mai kau da kai, wani kuma yana tsaye, wani mai fishi, wani mai haƙuri, hakan nan dai sai ga duk an ranka ya an tafi tare. Ya ce wa an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam balagahu anna bani Amr bin Auf kana bainahum shar. Labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ana can ana faɗa a tsakanin kabilan Banu Amr ibn Auf. Fa kharaja Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fita yuslihu bainahum fi unasin ma'ahu min ashabihi, da shi da tarin sahabbai aka tafi sulhu. Kaga wannan rawahu al-Bukhari, Bukhari ya ruwaita. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma umila shay'un afdalu min mashin ila as-salah. Babu wani abu da yafi aiki na tafiya dai da zaka yi, in dai zuwa zaka yi a ce ka tafi wani wuri, ina wane ya tafi wani wuri, to ayyuka guda uku ne in aka ce ka tafi shine mafi kyau. Na farko, ina wane a ce ya tafi sallah. Wa islahi zatul bayni, na biyu, ina wani a ce ya tafi sulhu. Na uku, wa hilfin ja'izun, wa hilfun ja'izun bainal muslimina, da wani yarjejeniya ta haɗin kai tsakanin musulmi. Ina wane ya tafi ƙulla wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar, ƙasar kaza da ƙasar kaza, za a yi wani haɗin kai domin a ciyar da al'umma gaba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yadda yake wannan hadisi Ya kamata a ce warwiya, saboda isnadin shi shi ma yana da rauni. Man aslaha bayna ithnaini aslaha Allahu amrahu, wanda ya sasanta tsakanin mutane biyu, Allah zai gyara al'amuran shi. Wa atahu bi kulli kalimatin takallama biha, duk maganan da ya wurin sulhun za a bashi itqu raqaba, ladan yanta wuya, wa raja'a maghfuran lahu ma taqaddama min dhanbihi, zai dawo duk zunuban da yayi an gafarta mai. Wa billahi tawfiq. Allahumma amilna bi lutfika, Allah kai mu'amala da mu da tausasawanka, wa tadarakna bi afwika, ka riske mu da afuwanka, ya arhamar rahimina, ya kai mafi jin kan masu jin kai. Amin. Alkabiratu rabi'a wal khamsun, laifi na 54, aziyatu ibadillahi wat tatawwulu alaihim. Kaga wancan babin ya magana akan aziyatul azal muslimina ko? To nan kuma aziyatu ibadillahi wat tatawwulu alaihim, bayin Allah waɗanda ba su da komai sai ibada, su kuma a dinga cutar da su, ana ganin su ai almajirai ne kawai, su ba kawai ba ne, wannan me suke da shi kawai, almajirai ne kawai, ba abin da suka iya sai karatun Qur'ani. To ai ko suka iya komai kuwa. To irin wannan mummunan ɗabi'a ce mutum ya dinga aibanta bayin Allah da ba su da aikin yi sai karatun Qur'ani da sallah da ambatan Allah. Qala Allah ta'ala: wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, kaji waɗanda suke cutar da mumine maza da mata da gare maktasabu, ba su yi komai ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, sun ɗauki kage da kuma zunubi bayyananne. Wa qala Allah ta'ala: waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kai saukin kai ga waɗanda suka bi ka daga cikin muminai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah ta'ala qala, lalle Allah maɗaukaki ya ce, man adali waliyan, duk wanda ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, to na shelanta mai ya fito min yaki. Wannan hadisi kowa ya san shi ko, hadisin Bukhari cikin Arba'una Nawawiyya. Wa fi riwaya: faqad barazani bil muharaba, duk wanda yake gaba da bayin Allah na ƙwarai, masoya Allah, to ya fi fito na fito da ni ne mai yaƙi. Ai a alamtu anni muharibun lahu, Allah ya ce to ya sani ni ma ina shelanta mai ya fito mai yaƙi da juna. Wa fil hadisi, ya zo a wani hadisin, a hadisin da Muslim ya ruwaita kenan, anna Aba Sufyan ata ala Salman wa Suhaibin wa Bilalin fi nafar. Bayan an yi sulhun Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijira, to lokacin an samu dama, musulmai na shiga garin Makka free, mushrikan garin Makka suna shigowa garin Madina su yi yawo free. An riga an ba da dama, an yi sulhu, an aje makami da alkawarin ba za a ƙara yaƙi ba sai nan da shekara 10, daga shekara ta 6 bayan hijira. To shikenan, Abu Sufyan ya samu dama, sai ya shigo Madina yana yawo, kuma shine commander in chief na 'yan Makka. Duk inda aka fito yakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Sufyan ne ja gaba. To sai gashi yau ya shigo har cikin Madina. To fa shine kuma jagaban duk yaƙin da aka yi ana yakan musulmi. Gashi kuma an yi alkawarin aje makami, kuma yana ma da ɗiya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan. Da haka har gidan Annabi zai shiga ya je ya gaisa da yashi, kuma shine sarkin kafaran duniya. Amma ana zaman lafiya, an yi sulhu. Shikenan sai Abu Sufyan ya zo ya wuce wa'annan sahabbai guda uku. Shi gaye shine babban jagora na Qurayshawa a wannan lokaci. Kaga babban mutum ne, ga dukiya, ga asali. Su kuma wa'annan mutane da ya zo zai wuce ta gabansu, Salmanul Farisi bawa ne, Suhaibun Rumi bawa ne, Bilalul Habashi bawa ne, duk bayi ne aka yanta su. Salmanul Farisi, kun ji sunan shi Alfarisi, ba Balarabe ba ne. Suhaibun Rumi ba Balarabe ba ne, Bilalul Habashi ba Balarabe ba ne. To sai ga shi ne. Faƙalu, suka ce, ma akhadhat suyufullahi min aduwwillahi ma akhazaha. Suka ce, kai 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 kai, yanzu wannan katan kafirin yana yawo a duniya? Lalle ta kubban Allah ba su yi aikinsu ba. Duk yaƙin da muka yi ba a samu an kashe wannan ba.
To shikenan, faqala Abubakar, maganan nan da suka yi karab sai a kunnan Abubakar radiyallahu anhu. Sai ya ce, a taquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? Yanzu wannan maganan kuke faɗa wa shugaban Qurayshawa, kuma shine dattijan Qurayshawa, kuke faɗa wa wannan maganan, ba a kashe shi ba, kuna faɗa magana mara daɗi. To fa'atan nabi, sai Abubakar ya tashi ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya kai kanshi ne. Ya je ya ce, fa akbarahu, ya ce, ya Rasulallahi, kaga Abu Sufiyana ya zo zai wuce, Bilal da Suhaibu da Salmanu suna cewa dama an kashe shi. Ni kuma na ce musu, me yasa kuke faɗa wa dattijan Qurayshawa wannan magana? Sai Annabi ya ce, ya Ababakar, ya kai Abubakar, la'allaka aghdabtahum, la'alla wannan lafazi da kace me yasa suke faɗa wa wannan dattijo haka, la'alla fa ka sa sun ka ɓata musu rai fa. La in aghdabtahum, to in ko ka ɓata wa wa'annan mutane rai, laqad aghdabta rabbaka, ka ɓata wa Allah. Ka kalli girman Abubakar. Duk cikin mutane babu wanda ya fi Abubakar daraja sai annabawa. Banda annabawan Allah idan ka cire su, to sai Abubakar shine number one a cikin duk 'ya'yan Annabi Adam. Amma magana ya faɗa, yanzu wannan maganan kuke faɗa wa sarkin Ƙuraishawa? Annabi ya ce, wa'annan bayan Allah da ba su san komai ba sai Allah, ba su san komai ba sai sallah, sai azumi, sai karatun Ƙur'ani, in ka faɗa musu maganar da ba su ji daɗi ba, to ka ƙulla yaƙi tsakaninka da Allah. Haɗe ga ba zagin ubansu ya ba. Rabewa insha Allah. Fi qaulihi ta'ala, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Da Allah ya ce, to na ɗauko gangara masu nuna lokacin nan kai, sai mun kai insha Allah. Na'am, sai mun kai ƙarshen wannan babin insha Allah, ko ba haka ba? A to tunda kaga Malam Abdullahi, amin, Malam Abdullahi ya yarda, ai shikenan. Na'am, faslun fi qawlihi ta'ala, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Allah ya ce wa Annabi, ka haƙurtar da kanka, ka zauna tare da waɗanda suke ambaton Allah safiya da yammaci, aikin su kenan tsaye da sallah. Ya zamana abokananka masu jiran hayya ala sala ne a tashi ayi sallah. Duk inda ka samu majalisar da idan an yi hayya ala sala ba a tashi, ka rabu da wannan majalisar. Ka samu majalisar da akwai buta a ciki, idan an kira sallah za a yi alola, duk a tashi a wuce masallaci. Kana zuwa majalisa kaga da akwai butoci guda biyu, guda uku a majalisan, ka ce to wayannan mutanen arziki ne. Kana zuwa majalisa ka tarar da cewa ba buta, ana ta harka kawai, sai dai wanda ya ga dama ya je ya sallah, wanda ya ga dama kar ya yi, a to ba abokan zama bane. Wa hadhihi al-ayatu fi tafdil al-fuqara, wayannan ayoyi duk suna fifita talakawa. Wa sababu nuzuliha, sababin saukar da wannan aya, annan nabiyya, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam, awwalu man amana bihi al-fuqara, wa'anda suka fara imani da Annabi sune talakawa. Wa kadhalika kullu nabiyyin ursil, hakan nan duk annabin da aka aiko talakawa ke fara karɓan da awashi. Wa awwalu man amana bihi al-fuqara, fa kana Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya jilisu, yana zama, ma'a fuqara ashabihi, da talakawan sahabbai, mithlu Suhaib, mithlu Salman, irin Salman al-Farisi wa Suhaib rumi wa Bilal al-Habashi wa Ammar bin Yasir radiyallahu anhum. Fa arada al-mushrikuna an yahtalu alaihi, shine mushrikai suka so wai za su yi wa annabi wayo fi tardil fuqara, wai ya kori wa'annan talakawa. Lamma sami'u anna alamatar rusul an yakuna awwala atba'ihim al-fuqara, da suka ji labarin cewa alamar manzannin Allah shine talakawa ke fara karɓan da'awarsu. Faja'a ba'd ru'asa'il mushrikin, sai cikin manyan kafiran Makka wa'in suka zo, faqalu, suka ce: ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utridil fuqara anka, suka ce ka kori wa'annan talakawa. Fa inna nufusana ta'anafu an nujalisahum, rayukan mu ba ma jin daɗin mu zauna da wa'annan bayin da wa'annan talakawan, dan me za mu zauna tare? Falau tarattahum anka, da ka kore su, la'amana bika ashrafun nasi, da manyan mutane sun yi imani, wa ru'asa'uhum, da shugabanni. Ka kori talakawa, shugabanni za su karɓi da'awanka. Fa anzalallahu, shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya, ya ce musu an kiwayan, ba za a kore su ba. Wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ya rasulullah, kar ka kori waɗanda suke ambaton Allah safiya da yammaci suna masu neman yardan Allah. Falamma aisal mushrikuna min tardihim, da mushrikai suka fahimci cewa lalle annabi ba zai kori Bilal ba, ba zai kori Salman al-Farisi ba, ba zai kori Suhaibur Rumi ba, ba zai kori Ammar bin Yasir ba, ba zai kori Abdullahi bin Mas'udi ba. Suka je ga lalle waɗannan fa ba za a fa kore su ba. Kalu, sai suka dawo suka ce: ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in lam tatrudhum, in ba za ka kore su ba, faj'al lana yawman wa lahum yawman. To a raba class, a sa yau class ɗin da za a yi wa talakawa karatu ne, gobe kuma class ɗin da za a yi wa masu kuɗi karatu. Fa anzalallahu ta'ala, shine sai Allah ya sake saukar da wata aya, ya ce: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajahu wa la ta'adu aynaka anhum. Allah ya ce daidai da rana ɗaya, wala ta'adu aynaka anhum, kada idanuwanka su tsallake su. Ba sun ce a dinga tsallaken rana ba? Eh, yau a ranar talakawa, gobe a ranar masu kuɗi. Allah ya ce wala ta'adu aynaka anhum, idanuwan nan naka guda biyu kasi jumping, kana kan idan kana kan talakawa, su za ka riƙe. Turidu zinatal hayatid duniya, al hayatid duniya, wai dan kana son kyalekyalen rayuwar duniya, a ce to yau ranar da za a zo yau sai waɗanda suka isa za su zo yau, yau ba a so a ga talaka a nan wurin. Ay la tata'addahum, kar ka ƙetare su, wala tajawaz bi nazarika ragbatan anhum, kar ka ƙetare ganinka baka son su, wa talaban li suhbati abna'id dunya, dan neman abokantaka da yan duniya. Wa qul haqqu min rabbikum, ka ce musu gaskiya daga Allah take. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ga dama ya bi, wanda ga dama ya tafi. Thumma daraba lahum mathalal ghani wal faqiri bi qawlihi, sannan Allah ya buga misali, yaya misalin mai kuɗi da kuma talaka. Wadrib lahum mathalar rajulaini, ka buga musu misalin mutane biyu. Wadrib lahum mathalal hayatid dunya, ka buga musu misalin rayuwar duniya. Duka Allah ya kawo wannan. Wadrib lahum mathalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannatin min a'nabin, zuwa ƙarshe. Wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu, zuwa ƙarshe. Fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga wa'annan ayoyi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yu'azzimul fuqara wa yukrimuhum, yana girmama fakirai yana kuma karrama talakawa. Walamma hajar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila Madina, da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hijira zuwa Madina, hajaru ma'ahu, wa'annan talakawa suka bi shi. To talakawa sun bi annabi Madina, sun kuma ba su tafi da komai Madina ba, daga su sai wandan da ke kugunsu, ba su da ko sisi, ballantana su sai fili su gini. In ma an ba su kyautan fili, ba su da kuɗin gini. Fakanu fi suffatil masjidi, don haka suka yi wata rumfa a cikin masallaci, muqimina, a nan suke zaune, mutabattilina, sun bar komai sai ibada.
Fasummu ashabus suffa, dan haka ake ce musu mutanen rumfa. Fakana yantami, su ne ainihin wato su ne wayanda ya kamata a cewa Rumfa College. Su ne kwalejin rumfa na farko, ba rumfa ta Kano ba. Wayannan su ne kwalejin rumfa ta farko da aka yi a musulunci. Allahu akbar. Fakana yantami ilaihim man yuhajir min al-fuqara'i. To duk fakirin da ya hijira, in ya shigo Madina bai da masauki, sai a ce tafi Rumfa College, yana cikin masallaci, sai zo nan su zauna, nan ne matattaran bayan Allah. Hatta kasuru, har suka yawa, radiyallahu anhum. Haula shahadu ma adda Allahu li awliyaihi min al-ihsani. Wa'annan sun ga abin da Allah ya tanadi ga waliyan shi na daga kyautatawa. Wa ayanuhu, sun gan shi bi nurul imani, da haske na imani. Falam ya'qilu qulubuhum bi shay'in min al-akwani, ba su daura zuciyarsu daga akala na daurewa ba, ba su daura zuciyarsu da wani abu, ba su daura zuciyarsu da wani abu na duniya ba. Duniyan bata dame su ba. Bal qalu, su ne waɗanda suka ce iyyaka na'budu, mu kawai bautan Allah muke yi, walaka nakhda'u, gare ka muke kankan da kai, wa nasjudu, muke sujada, wa bika nahtadi, ya Allah da kai muke shiriya, wa nastarshidu, muke neman shiriya, wa alayka natawakkalu, gare ka muke tawakkali, wa na'tamidu, muke dogara, wa bi dhikrika natana'amu, ambatan Allah shine ni'ima a gare mu, wa nafrahu, muke farin ciki, wa fi maidani wuddika, a fili da fagen kaunan Allah, narta'u, muke kiwo, wa nasrahu, muke kai komo, walaka na'amalu, dan kai muke aiki, wa nakdahu, duk wahalar da muke don kai ne, wa an babika abadan la nabrahu, kuma har abada ba za mu bar ƙofar Allah ba. Fahina idin amara lahum sabiluhu, to daga nan ne bayan sun miƙa wuya, komai sun yadda za su yi don Allah, Allah ya raya musu hanyar da suke bi zuwa gare shi. Wa khataba fihim rasulahu, Allah ya magana da annabin shi, tunda waɗannan mutane sun nuna suna Allah ne, to sai Allah ya ce shi ma nasu ne. Faqala wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati, ay wala tatrud qauman, kar ka kori mutanen da amsau, sun yi yammaci, ala zikir rabbihim, a cikin ambaton ubangijinsu, ya taqallabuna, suke juyawa. Wa in asbahu, in kuma gari ya waye, falibabihi yanqalibuna, a ƙofar Allah suke juyawa. Wala tatrud qauman, kar ka kori mutanen da almasajidu ma'awahum, masallatai ne matattaransu. In ka zo asuba zaka gan shi da shi za a yi asuba, in ka zo azhar za ka gan shi da shi za a yi azhar, in ka zo la'asar za ka gan shi da shi za a yi la'asar, ka zo magariba da shi ake magariba, ka zo isha da shi ake isha'i. Kai kana ɗaukan Allah sarki wani bai da aikin yi. To wa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda su wato ainihin employee ɗin Allah ne. Allah ya riga ya ɗauke su aiki. An riga an ba su permanent and pensionable a masallaci. Nan ne suke, permanent staff ne su. Duk sallolin nan guda biyar sai sun yi rajista. Kar ka yadda ka bar sallah a masallaci. Duk sallar da za a yi, a yi ma rajista. Kana nan cikin rajista, ka riga ka zamo permanent ne kai dan masallaci. To Allah subhanahu wa ta'ala zai ta baka. Qauman amsu ala zikri rabbihim yataqallabuna, wallahu matlubuhum, Allah ne abin neman su, wa maulahum, majibincin al'amuran su, wal ju'u ta'amuhum, yunwa shine abincin su. To yunwa suke ci malam, sun ci yunwa. Wasaharu idza nama nasu idamuhum, in mutane suka yi bacci, rashin baccin nan su kuma da suke su ta sallah suna tilawa, miyar su kenan, abin haɗin su kenan. Wal faqaru, talauci, wal faqa, da babu, shi'aruhum, da shi ma ake gane su. Wal maskanatu, talauci, wal haya, da kunya, disaruhum, shine abin lullubewansu. Rabatu khayla azmihim ala babi maulahum, sun ɗaura dawakansu na himma a ƙofar Allah. Wa basatu wujuhahum fi maharibi najwahum, sun shimfiɗa fuskansu a mihraban ganawa da suke da Allah. Fal faqru amun wa khasun, dan haka ya aka ce faqaru, talauci, to da akwai gamamme wanda za a ce kowa nan dukkanmu matalauta ne a gaban Allah. Amma kuma da akwai khasun wanda yake shi talaka ne na musamman, talakan Allah ne na musamman.
Wannan wani special servant ne na Allah, mabukaci ne na Allah na musamman. Fal'amu alhajatu ila Allah, wannan bukatan da kowa ke da shi zuwa ga Allah. Wa hadha wasfu kulli makhluqin mu'minin wa kafirin, da mumini da kafiri. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, kowa da kowa, har Fir'auna ma duk ya shiga ciki. Al'aya, amin. Wal khas, amma buƙata wanda za a ce wannan mabukaci ne a wurin Allah na musamman, to wasfu awliya illahi, waliyan Allah kenan. Wa ahba'i wa ahibbaihi, masoyan Allah, su ne mabukata a wurin Allah da gaske. Shine wanda zaka ji Abdurrahman bin Aufin, duk cikin sahabbai ba wanda ya kai shi kuɗi, kuma yana cikin manya-manyan sahabbai 'yan aljanna. Tsakanin shiga aljannan shi da shiga aljannan talakawan sahabbai wurin shekaru 40 ne, sai an mai hisabin kuɗin da ya tara. Amma a cikin wannan shekara 40 ɗin fa cikin inuwa al'arshi yake, ba irin shekara 40 wanda ya yi abin da ya ga dama ba ne. To shi ne fa ya yi azumi, an kawo abinci an baje, ga kayan marmari, ga abinci nau'i-nau'i, kawai sai ya fashe da kuka, ya ce shi kenan mun cinye daɗinmu a duniya. Kuma ka sani wannan daɗin da ya yi wa kuka ko, wallahi inda mu a zamaninmu ne ba fa komai ba ne. La'alla wannan daɗin da shi sahabin, daɗin da ya yi wa kuka yake cewa sun more ko, wallahi a wurinmu, wallahi duk restaurant ɗin da ka shiga ma la'alla kana iya ci. Saboda su a zamaninsu, Aisha radiyallahu anha ta ce abin da aka fara kirkira bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine rariya. Wata ce bid'a ta farko. Aka ce to ummul muminina, idan babu rariya ya kuke yi da abinci? Ta ce a dutsen nika ake sawa, a nike tsaba, a nike tsaba, a nike tsaba. Idan aka nika tsaba, idan aka gama nika garin, sai a girgida, sai a fura dusan. Wanda ya tashi ya tashi, wanda bai tashi ba a tuƙe kawai. Haka ake cin abinci malam. Wannan ai ya wuce datsa ma, garzan garzan kenan. To shi suke ci. To shi ne fa idan an ɗan haɗa da nama da ɗan wani abu, kaga shi kenan, wai sai mutum ya ji ham yana kuka yana cewa ya cinye duniyar shi. Kai ko nan wurin da ɗan kuɗinka kaɗan ma wallahi sai a haɗa maka abin da sarkin duniya ma yake ci, ba wata tsiya ba ce. Subhanallah. To su wa'annan waliyai ne na Allah, bayan Allah ne. Al-khuluwul yadaini min ad-dunya, a hannunsu ya wofinta daga duniya. Wa khuluwul qalbi min at-ta'alluqi biha, zukatan sun wofinta daga ratayuwa da duniya. Ishtigalan billahi, sun shagaltu da Allah ne azza wa jalla, wa shauqan ilayhi, suna masu begen gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa unsan bil faragi, su natsuwarsu shine su ga lokacin da suka keɓe ba sa komai, wal khalwatu ma'allahi, suka keɓe suna astaghfirullah, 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 alhamdulillah, la ilaha illallah, a tsanake. Ba alhamdulillah, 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 subhanallah, subhanallah, a'a, ba wannan za ka yi kafa dubu baka san me kace ba. Za su keɓe ne suna ambatan Allah. Idan ya ce subhanallah sai ya yi kuka ma ya ƙoshi kafin ya faɗi na biyu. Yana karanta Alƙur'ani yana zubar da hawaye. Allahumma ya Allah, aziqna halawata munajatika, Allah ka ɗanɗana mana halawar ganawa da kai. Irin ƙarfe 4n nan na dare kafin sallan asuba, sanda za ka zauna ka yi istighfari, ka kalli gabas, ka gana da Allah, ka yi ƙwalla. Wa an tasluka bina tariqa mardatika, ka biyar da mu hanyar yardanka. Waqta anna kulla ma yub'iduna min hadratika, ka yanke mana duk wani abin da zai nisantar da mu daga halararka. Wa yassir lana ma yassarta li ahli mahabbatika, ya Allah, abin da ka yassara wa masoyanka mu ma Allah ka yassara mana. Waghfir lana, Allah ka gafarta mana. Wal walidina, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Walil muslimina, Allah ka gafarta wa musulmai. Akwai wata addu'a da ake buƙata bayan wannan? To wassalamu alaikum. Kashe ne?